Shi Allah shine masanin zukata, shi ya san halayyan ɗan adam, shi ya san zahirin mutum, shi ya san baɗinin mutum. So in ka bashi zaɓi, ya fi sanin abin da ya dace da kai. A taƙaice, ba tare da ɓata lokaci ba, zan karanta mana addu'a kuma zan sanya rubutun shi wannan addu'an a cikin screen na wannan. Samiul alim min shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'in wa huwa khairun nasirun wa mu'in. Wa sallallahu ala khairi halqihi sayyidina wa nabiyyina wa habibu qulubana Abul Qasim al Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajibin wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa masu daraja masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada African TV. Channel da muke kawo muku bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa game da faɗakarwa. Allah subhanahu wa ta'ala, za mu kawo muku wata addu'a ce ta musamman. Wannan addu'a ta musamman ce wadda take da matuƙar amfani da fa'ida, musamman ga mata ko mazaje da suke so Allah ya azurta su da mace ta gari, ko macen da take so Allah ya azurta ta da miji na gari. Addu'a ne na neman miji na gari wanda duk wanda ya karɓi wannan addu'an hannu biyu yana yi da ikilasi, to da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, wato samun mace ta gari ko namiji na gari yana daga cikin abin da yake kawo ɗaurewan zamantakewan aure, zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kenan al'amari na zamantakewan aure ba abu ba ne kawai da za ki yi gaban kanki, a ƙila ki ce kawai zaɓin ki ne, shi kike so ki aura, dogo kike so, fari kike so, mai kuɗi kike so, mai kama kaza kike so, mai mata kike so, mara mata kike so. A al'amarin da ya shafi samun miji na gari ko mace ta gari, yana da buƙata a ce wanda yake neman mace ta gari ko wanda take neman miji na gari a ce ta samu alaƙa da neman zaɓi gurin Allah subhanahu wa ta'ala, saboda ya mata zaɓi da ya fi dacewa, ya fi daidai, ya fi cancanta gare ta, wanda zai zama mata natsuwa, zaman lafiya, kwanciyar hankali na duniya da lahira. So kenan a nan a wannan matakin addu'a tana da muhimmanci, kuma ita addu'an za a ɗauke ta a matsayin wazifa ce, ma'ana abu ne da za ka yi ta yi kullum har lokacin da Allah zai baka wannan abin da kake nema. So da ana samun matsaloli a zamantakewa na aure, kasantuwar da aka zo yin auren an sa son zuciya ko son duniya ko wani abu daban, maimakon a sawwala ma Allah, a dage da addu'a, a roƙi Allah subhanahu wataala domin samun zaɓinsa na gari. Shi Allah shine masanin zukata, shi ya san halayyan ɗan adam, shi ya san zahirin mutum, shi ya san baɗinin mutum. So in ka bashi zaɓi, ya fi sanin abin da ya dace da kai. A taƙaice, ba tare da ɓata lokaci ba, zan karanta mana addu'a kuma zan sanya rubutun shi wannan addu'an a cikin screen na wannan bidiyo, sannan zan sanya shi a Telegram namu na wato Alwahada African TV. Duk wanda ya bi wannan Telegram din, insha Allah zai samu wannan addu'an da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Ga addu'ar kamar haka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma inni as'aluka bi hawfi min an aqimu min al haram, an aqimu fil haram, wa bi hibzi lijawarihi, wa as'aluka ya rab bi salihil a'mali an tarzuquni zawjan salihan yu'inani fi umuri dini wa dunyaya, fa innaka ala kulli shay'in qadir. Wannan ita ce addu'an da ake karantawa, kuma ana karanta ta kafa 9 ne bayan sallar asuba, da niyan Allah ya azurta mutum da mace ta gari, ko kuma namiji yana roƙon Allah ya azurta shi da mata ta gari, ko mace tana neman Allah ya bata miji na gari. Bari in sake maimaita addu'a. Allahumma inni as'aluka bi hawfi min an uqima fil haram, wa bi hibzi lil jawarihi, Wa as'aluka ya rabbi bi salihil a'mali an tarzuquni zawjan salihan. Idan namiji ne wajen zaujan ɗin nan, in namiji ne yake son mace ta gari sai ce zaujatan salihan. In mace ne take neman namiji na gari, to sai a karanta shi kamar yadda na karanta da farko kenan, an tarzuquni zawjan salihan yu'inani fi umuri dini wa duniyaya fa innaka ala kulli shay'in qadir. Wannan ita ce addu'an ana son ka riƙa karanta ta kullum kafa 9 bayan sallar asuba, ko kuma ke da kike son Allah azurta ki da miji na gari, ki riƙa karantawa kullum kafa 9 bayan kin idar da sallan asuba. Bari ɗan kawo mana fasaran abin da addu'an ta ƙunsa. Kar a tambaye ni in rubuta da Hausa, mutum ya ce bai iya Larabci ba yana son in fasara in rubuta mai da Hausan boko. A'a, in kana son rubuta mai Hausan boko ka samu wani almajiri ko malami kusa da kai ka sa shi yayi wannan. Mu aiki ya mana yawa ba za mu iya ba, mun dai iya ba ku addu'a kuma sai ku karkara sauran aikin. Amma dai zan ɗan fasara a taƙaice domin mutum ya san me yake roƙo. Abin da kake cewa, ya Ubangiji na, ina roƙonka da cewa ni ina tsoron kan aikata haram. Kun san rashin aure ga mace ko rashin mata ga namiji yana sa su riƙa yin zina. To kana cewa, ya Allah, ina roƙonka tare da tsoron kada in aikata haram. Sannan wa bi hibzi lijawari, ya Allah, domin in kare gaɓɓaina, ma'ana in kare gaɓɓaina kan je in yi zina. Sannan sai ka ce wa as'alka ya rabbi bisalil a'mali, ya Allah, ina tawassuli, ina roƙonka da kyawawan ayyuka na. Dama daga cikin abubuwan da ake tawassuli su akwai kyawawan ayyuka, kamar yadda wasu malamai suke cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu wabtagu ilaihi wasila, ana nufin wasila yin ayyuka da Allah ya yarda da shi. Akwai kuma ƙarin bayani na malamai da suke ganin ana iya kamun ƙafa da bayan Allah. To wannan dai ya danganta daga irin fahimtar da mutum ya yi ma irin waɗannan ayoyi da hadisan. To sai kana roƙon Allah da salihul a'mali, ka ji cewa Allah da kyawawan ayyuka ne. An tarzuquni zawjan salihan, ka azurta ni da mace ta gari. An tarzuquni zawjan salihan, ka azurta ni da namiji na gari. Tun mace nake yi kenan, ka azurta ni da miji na gari. In kuma mace ne, zaujatan salihan, da mace ta gari. Yu'inuni fi umuri dini, wanda zai taimaka ma akan abin da ya shafi addini na wa duniya ya da duniya na. Lalle kai mai iko ne akan komai. Wannan ita ce abin da addu'an ta kunsa. Kun ga kenan za ka sami miji mai taimakonka, mai ƙara sanya ka kusanci ga Allah, mai kuma taimaka ma, mai kula da kai akan abin da ya shafi duniya, ya yi kiyarin ɗinki, ya riƙa maki abubuwa na kyautatawa, ya riƙa duk dai da sauransu. So wannan addu'a tana da muhimmanci, kuma ina jin idan muka riƙe muna yi za mu amfana. Mun sani shi mumini bai da wani takobi da ya wuce addu'a. A nan zan sa aya, sai a shiri na gaba kuma za ku ji mu da wasu addu'o'in ko magunguna. Ga waɗanda suke son su riƙa samun shirye-shiryenmu, to fi ma labudda dole ka danna mana alamar subscribe, sai ka danna alamar ƙararrawa. Za ga daidai title ɗin Alwahda African TV, za ga in baka mana subscribe za ga gan shi an rubuta subscribe da jan rubutu, sai ka danna shi, sai za ga kuma alamar ƙararrawa ya fito, shi ma sai ka danna wannan alamar. Wannan zai sa sai ka riƙa samun shirinmu da zarar mun yi. Ko da ka canza waya, inda kana amfani da wannan Gmail da ka mana subscribe, to za ka riƙa samun shirye-shiryen mu nan da nan. A da wa'annan yan zantuka nake cewa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa nastaghfiruhu min kulli dhanbi innahu huwal.